Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na 15.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Wani irin faduwar gaba na ji ya dirar min. Na dubi Abba da sauri, na mayar da duban nawa zuwa ga Umma, har gumi ya karyo min. Efo Abba, na faɗa cikin muryar gigita. Umma na ji tana cewa, gaskiya ban yarda ba, ai dama tuntuni na faɗa maka ban amince da irin wannan haɗin ba. Karo na farko tunda na buɗe ido a gidanmu na soma jin Umma da Abba suna hatsaniya wadda ta kai su ga ɓacin rayuka. Ruf Abba ya rufe idonsa ya ce, ina Umma bata isa ta hana wannan abun ba, yadda yake da Alhaji Fatahu ba wani abu da zai nema a gurinsa ya hana shi. Ita kuma Umma ta ce ta ga yadda za a yi hakan ta tabbata. Ni dai kuka kawai nake yi, hankalina ya yi matuƙar tashi. Ina zan sanya raina? Alƙawari na yi wa 'yar uwata ba zan taɓa faɗar cewa Efo shi ya yi mata ciki ba, shi kuma da ya san ya yi tarayya da 'yar uwata ya zai yi min haka? Cikin tsananin ɓacin rai Abba ya tashi ya fice daga ɗakin, ya bar ni da Umma zaune. Ta taso daga inda take zaune ta ƙaraso gurina, ta dafa kafaɗata sannan ta ce, kada ki damu kanki, babu wanda ya isa ya yi miki auren dole a gidan nan. Efo ɗin banza, wallahi ba su isa ba. Daina ma asarar hawayenki akan wannan abu da ke kanki kin san ba zan lamunta ba. Ta yi ta rarrashi na amma hawaye sun ki tsaya min. Kwaranyowa kawai suke yi. A ranar haka na kwana ina kuka, damuwa ta yi min yawa. Na san Abba kaifi ɗaya ne, duk abin da ya sa a ran shi zai yi, to kuwa sai ya yi shi ɗin. To ni me makomata kenan idan na auri mutumin da ya yi mu'amala da 'yar uwata har ya samar da ɗa? Ya Aminatu za ta dubi lamarin? Da wanne ido zan dubi 'ya'yana da kuma ɗan da suka samar ta gurɓatacciyar hanya? Kai lallai wannan wani irin kwaɗa ne mai wuyar taunuwa a baki. Na yi tunanin ko na samu Abba na yi masa bayanin komai. Da sauri na daɗe bakina ina tuna lokacin da na yi wa 'yar uwata alkawarin ba zan fasa asirinta ga kowa ba. Washe gari da yammaci na gama girki, saboda ni na ce zan yi kasantuwata mai sha'awar girke-girke. Kusan ma tun da na dawo tare muke shiga kicin da Ladi. Na yi wanka ina sanya doguwar jallabiyata, na jiyo hayaniya a falo. Sai na kasa kunne domin in ji suwaye suke hayaniyar. Muryar Umma ce na jiyo, ga alama ma fada take yi. Don haka da sauri na nufo falon, na tarar da Umma da Efo ya sunkuyar da kansa ƙasa, yayin da ita kuma take ta faɗa tana kumfar baki. Cewa take yi, tunda abin ya zama haka daga yau kada na sake ganin ka a gidan nan. Ba na son tashin hankali, baka isa ka sa a yi wa 'yata auren dole saboda kai ba. Ya dai shiru tamkar ruwa ya ci shi. Sai da ta ƙare faɗan ne ta ja tsaki ta nufi ɗakinta, sannan ya ɗago da kansa daidai lokacin ne muka yi tozali da juna. Ƙwalla ce tab a ƙwayar idonsa. A karo na farko da na fara jin tausayinsa ya ratsa min jiki. Na ƙaraso inda yake, na durƙusa murya a sanyaye na ce, kaga, don Allah ka yi haƙuri ka janye wannan manufar taka. Wallahi ina son zumuncin iyayenmu ya ɗore, sannan ina son zaman mahaifanmu ya ɗore. Tunda muka tashi a gidan nan ba mu taɓa ganin ko jin wani rikici ya shiga tsakaninsu ba, amma akan wannan maganar sun so mu hatsaniya. Ka ji tausayin mu Efo, mu kuma taimaki 'yar uwa Aminatu. Ya ɗago da kansa a hankali ya dube ni ya ce, Asma'u, wallahi ba yin kaina ba ne, na rasa irin son da nake yi miki wanda gaba ɗaya ya makantar min da idanu. Wallahi Asma'u ba na iya bacci a saboda sanki. Ki dubi yadda na yi baki na rame duk saboda ke. Don Allah ki faɗa min ta yadda za a yi na iya haƙura da ke bayan ɗumbin sanki da ya gama mamaye min sassan jikina. Na ja numfashi na ce, ana barin halak ko don kunya. Duk san da kake yi min ba wani abu bane mai wahalar jinginewa. Ka tuna irin san da 'yar uwata Aminatu take yi maka, wanda a dalilin sa ne ka samu damar gurɓata mata rayuwa. Yanzu saboda Allah dan son zuciya sai ka aure ni bayan ka yi mu'amala da jini na kuma tana raye da sanka a zuciyarta? Haba, abin ai babu tsari ma. Sai yayi shiru tamkar ruwa ya ci shi, ya kasa ko ɗago kai ya dube ni. Na ci gaba da cewa, har yanzu Aminatu tana son ka, gata ɗaya za ka yi mata ka nuna mata halacci.
Shine ka shirya tsakaninta da Abba. Ni na tabbata idan kai ne ka kawo Aminatu kuma ka ce za ka aure ta, Abba ba zai kashe ta ba, sannan ba zai tsangwame ta ba. Don Allah ka yi mana wannan halaccin. Ka dubi halin da 'yar uwata ta shiga ta sanadiyyarka. A sanyaye ya ɗago da kansa ya dube ni ya ce, ba zan ɓoye miki gaskiya ba Asma'u. Ke nake so, ke nake sha'awar zaman aure da ke. Shin yanzu idan na kawo Aminatu gidan nan a matsayin matar da zan aura, kina ganin akwai malamin da zai aura min ya da kanwa na yi zaman aure da su? Ya girgiza kai ya ce, babu, a duk faɗin ƙasar musulunci babu wanda zai iya ɗaurawa ya da kanwa aure da miji ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Na ce, to a yanzu ma ai babu yadda za a iya ɗaura mana aure idan an san abin da ya faru tsakaninka da Aminatu. Sai na ga yayi gajeren murmushi ya ce, anya kuwa, sake zurfin bincike. Babu ayar da ta haramta aurenmu. Abin da ya faru tsakanina da Aminatu kuskure ne muka yi. Tuba za mu yi, Allah ya yafe mana, amma ba zai shafi aurenmu ba. Jikina ya yi sanyi, tabbas na san babu abin da ya haramta aure tsakanina da Efo. Tunda ba auren Aminatu ya yi ba, na yi tunanin bai san hakan ba ne na yi masa barazana. To amma duk da hakan fa ba zan amince na aure shi ba. Bayan ga halin da 'yar uwata ta shiga a sanadinsa, kuma har yanzu tana son shi. Abin da zan yi shine na samar wa 'yar uwata farin ciki da ta rasa samu a shekara 6. Idan na yi mata haka, na san na yi mata babban jihadi wanda ba za ta taɓa mantawa da ni ba. Na ce, na ji, idan kana takamar akwai aure a tsakaninmu, to ni ba zan taɓa aurenka ba har abadan abada. Ina ƙara she faɗin hakan, ban tsaya jin amsarsa ba, na koma ɗaki na yi kwanciyata. A daren ranar ne na ji Abba da ya Mustapha suna shirya yadda hidimar biki za ta kaya. Wai ranar Juma'a ne za a ɗaura aure, in ya so sai a bar tarewar sai Asabar ta sama. Hankalina ya tashi ainin, na je na samu Umma da kukana, ashe ita ma kukan take. Ta rungume ni a jikinta tana rarrashi ta ce, Allah ya ji kan Iyatu, da tana raye yaushe ne ma zan ce ga abin da za a yi min a musa min. Ki yi haƙuri, domin abbanku ya ce akan wannan maganar zai iya saki na. Ni kuwa a duniya babu wani namiji da nake so sama da mahaifinku. Akan san da nake yi masa ya sa na aikata babban kuskure a rayuwata. Na dago da kainar a razane na dube ta na ce, kuskure Umma, wani irin kuskure? Ta share majinar da ke hancinta da kuma kwallar da ke bin idanunta ta ce, ba wani kuskure ba ne illa na amincewa da shi kaɗai ne namijin da zan yi rayuwa. Cikin rashin aminta da amsar da ta bani na ce, don Allah Umma ki faɗa min, wallahi babu wanda zai ji. Ta ce, na yarda da ke Asma'u, domin na lura kina da zurfin ciki, na san ko wani zan kashe a gabanki ba za ki taɓa faɗa wani ba. Tun aurena da mahaifinku ban samu galihu ko ‘yanci a gurin danginsa ba. Tsakanina da su hantara ce, san ba sa so na. Sun tsane ni, wai a cewar su yadda Ɗahiru yake a gidan tarbiyya bai kamata ya auro ni ina yawon talla ba. Da yake a lokacin ya auro ni ne ina sai da wake da shinkafa a nan Wafa. Shi kuma a lokacin yana harkar canjin kuɗi. Asalinmu 'yan garin Katsina ne. Tun bayan mutuwar babana sai muka dawo Kano. Muna zaune a ƙofar mata gidan wata mata mai suna Marye mai wake. Mu biyu ne mahaifanmu suka haifa. Yayata Izayya dangin babana suka amshe ta. Sam ba sa barinta ta zo Kano gurinmu, shi yasa ba mu saba da ita ba. Ni ma kuma Iyatu ba ta bari na na je Katsina wajen dangin mahaifina. Haka muka rayu a birnin Kano, kullum talla ita ce a kaina. Ban da wani lokaci wanda zan je makarantar Islamiyya ko ta allo. Tallar nan dai ita ce. To a gurin da nake zama ne muka haɗu da Ɗahiru. Kamar wasa soyayya ta yi ƙarfi tsakanina da shi. Ɗahiru mutum ne mai kuɗi. Ga yawan kyauta, duk satin duniya sai ya bani kuɗi sama da 2,000 ko 3,000. Iyatu ke amshewa tana tara min, wai idan aure na ya tashi da su za ta yi amfani wajen yi min kayan ɗaki. Mun ɗau lokaci tare da shi ya buƙaci na daina talla. Ya dinga bawa Iyatu 500 kullum wai ribar da muke samu. To kuma a lokacin ne ya saka ni a makarantar Islamiyya, na dan samu karatu kaɗan wanda zan iya yin sallah. Ya sha wahala sosai kafin mahaifinsa ya amince mishi aure na. Aka je neman aure na can Katsina gurin dangin mahaifina, ba a samu wata matsala ba, saboda sun nuna dama suna so su karɓe ni domin su yi min aure. Haka aka ɗaura min aure da Ɗahiru na tare a gidansa. Duk wani abu na jin daɗin rayuwa yana yi min.
Matsala ɗaya ce nake fuskanta a wannan lokaci, ƙiyayyar 'yan uwansa, domin duk lokacin da za su zo gidan sai sun ci zarafina. Gashi Ɗahiru sam ya kasa ɗaukar mataki akan abin da suke yi min. Na haifi Mustapha ne da wata 4. Wata rana yayar Ɗahiru ta zo har gida ta shaida min wai za su ɗaura wa Ɗahiru aure da 'yar uwarsu. Hankalina ya tashi ainin, da kukana na je na samu Iyatu na sanar mata abin da ake ciki. Murmushi kawai ta yi, ta tambaye ni ko akwai dalilin su na yin hakan. Ban ɓoye mata komai ba na dangane da ƙiyayyar da danginsa suke nuna min. Ta ji zafi sosai ta dinga faɗa, wai me yasa tun farko ban sanar da ita ba? Ai ko sati ɗaya ba yi ba, maganar auren ta shiriri ce. Iyatu ta shiga malamai da bokaye ta karɓo min sirrin mallaka. Ni ma sai idona ya buɗe, na koma juya Ɗahiru kamar waina a tanda.
Sunana Nadiya Umar from Kano State. Kuma sana'ata shine karanta littattafai da labarai. Idan kuna buƙata za ku iya tuntuɓar mu a account ɗinmu da yake WhatsApp.
Na hana shi zuwa ga danginsa, sai abin da na ga dama shi zai yi. Gaba ɗaya danginsa suka daina zuwa gidan nan, saboda a lokacin duk wadda ta wanko kafa ta zo min gida da ci zarafina ba na barin ta ta fita, sai na yi mata dukan tsiya, ko da kuwa a ce ta fi ƙarfina sai mun yi bugin buga. A haka na haifi Ahmad. Na kama gida sosai, sai yadda na so nake yi a cikin gidan nan. Ba macen da nake gani da gashi. Akwai wata kanwar Iyatu mai suna Larai wadda take zaman aure a jihar Adamawa Yola. Wani lokaci kafin na yi aure takan zo Kano ko kuma mu mu je mata. Ya halin Inna Larai ya halin Iyatu babu bambanci ko kaɗan. Daga can Adamawa take aiko min da muggan asirai waɗanda na mallake Ɗahiru mallaka ba ƙarama ba. Tunda wani lokacin ma sai na buɗe masa ido yake fita aiki. Wai ya fi so a ce ko da yaushe yana kusa da ni. Ina da cikin ki wata 7. Kwatsam ba zato ba tsammani muna tare da Ɗahiru a ɗakin girki. Shi yake yi min girkin saboda bana jin ƙarfin jikina. Yana ta faman yi min sannu. Wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka, na ji yana cewa idan na gama girkin zan shigo. Sai kuma na ji ya ce, to idan ban yi mata ba waye zai yi mata? Ni fa bana son sa ido, ban san me Jummai ta yi muku ba, duk kun bi kun tsane ta. Ya ja wani dogon tsaki ya kashe wayar. Ya dube ni na ce, wace ce? Jikinsa har kirma yake, ya ce, yaya Badariya ce. Na ya mutse fuska na ce, neman me take yi maka? Ya ce, oho mata, share da ita ba zan je ba. Sai da ya gama yi min sanwa, muna kwance akan gado misalin 6:30 na yamma kenan. Sai ga Yusufa kaninsa ya shigo gidan, wai mahaifiyarsu tana son ganinsa. Da farko da na ki amincewa, sai kuma na ce ya shirya ya je, ai uwa ta wuce komai. Haka ya shirya ya fita, bai dawo gidan ba har sai da na gaji da jiransa na yi bacci. Can cikin dare zazzaɓi ya rufe ni, ina buɗe ido na ga Ɗahiru kwance a gefe na. A lokacin ne na san ya dawo gidan. Na yunkura zan tashi na je ban ɗaki saboda tukukin amai da nake ji. Ai kuwa sha sai a jikin Ɗahiru, na wanke shi tas da aman. Yana miƙewa sai ji na yi ya wanka min wani gigitaccen mari. Ya sake wanka min wani gami da cewa, dan tsabar kin raina min hankali, ina kwance zaki kwara min amai a jiki. Iya gigita na gigice, amma lokaci guda na ji kamar an ɗauke min ciwon da ke jikina. Na cakumi kwalarsa ina kumfar baki tare da faɗa masa munanan kalamai. Zuciya ta ciyo shi ya sa hannu ya yi ta dukana, ga tsohon ciki a jikina, amma sam Ɗahiru bai saurara min ba. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya ƙyale ni, ya koma falo yana huci. Na ci kukana har na gode Allah. Mamaki ne fal a zuciyata, me ya sauya Ɗahiru lokaci ɗaya haka? Mutumin da yake matuƙar tsoro na, amma shine zai yi min irin wannan mahaukacin duka sai ka ce wata jaka ko kuma mara galihu. Da gari ya waye ban haɗa masa kalaci ba, ya zo ya same ni yana tambaya ta dalilin hakan. Banza ne da shi na ƙyale. Ya yi ruwan masifarsa ban dai tanka ba. Ya miƙe har ya kai ƙofa, cikin murya ƙasa-ƙasa na ce, ba zan haɗa ba, ka nemo uban da zai haɗa maka, ai ni ba baiwa ba ce. Ganinsa na yi ya juyo ya dawo inda nake, idansa jajawur kamar jangauta, jikinsa yana tsuma, ya kamo wuyar rigata ya ce, ni kike zagi? Zuciya mugun nama, ban san lokacin da ta ruɗe ni ba, na ce, eh an zage ka ɗin. Ya wullar da ni kan kujera ya ce, ki je gidanku na sake ki saki uku. Yana faɗar haka ya sa kai ya fice daga gidan.
Na zube ƙasa ina rusar kuka. Umma na zuwa nan a labarinta sai ta kuma rushewa da kuka. Ni ma faɗawa ne jikinta ina kukan. Ya Mustapha ya shigo ɗakin, ganin halin da muke ciki yasa ya zauna, ya kwantar da murya ya ce, "Umma, ku yi haƙuri, ni wallahi ban ga aibu a tare da Abdulra'uf ba. Nutsatsen mutum ne mai kamala da yawan ibada, abin farin ciki ne a ce Asma'u ta auri miji kamar sa." Ya Mustapha yana yi wa rogo kallon kitse, bai san rana ce ya sha ba. Sam baya da masaniya cewa Efo shine sanadin raba mu da 'yar uwanmu. Ya ɗauka mutumin kirki ne, shi yasa yake ta koɗa shi haka. Umma ta ɗago da kai ta dube ya Mustapha ta ce, "A rayuwa na tsani auren haɗi, ko da a ce ‘ya'ya na so, bare kuma da ya kasance Asma'u ba ta so." Ya Mustapha ya dube ni ya ce, "Asma'u, na san ki da ilimi kuma na san ki da biyayya. To don Allah ki yi amfani da iliminki, ki kuma yi biyayya ki auri Abdulra'uf don farin cikin Abba ya cika. Kin san a rayuwa babu mahaifin da zai sanya ‘'yarsa ko ɗansa a cikin matsala. Bare kuma ina mai tabbatar miki aurenki da Efo alkhairi ne. Ko banza za ki yi biyayya, duk kuwa ɗan da ya yi wa mahaifansa biyayya ba zai taɓe ba." Zai ci gaba da magana, Umma ta katse shi ta ce, "Ni fa ban goyi da bayan auren nan ba, san ba na son yaron nan, zan iya haƙura da auren mahaifinku, dama ai." Sai kuma ta kasa ƙarasa maganarta, ta sa hannu ta toshe bakinta, ga dukkan alamu ma bata so maganar ta fito daga bakinta ba. Na so jin ƙarashin abin da za ta faɗa, amma sai na jiya Mustapha ya ce, "A'a Umma, ki yi haƙuri, yanzu akan auren Asma'u sai naki auren ya mutu? Haba Umma, kina son sanya mu maraicin dole ne? Don Allah ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri. Wani fa baya auren matar wani, kamar yadda wata bata auren mijin wata. Idan Allah ya rubuto Asma'u sai ta auri Efo, babu yadda muka iya. Don haka nake roƙonki ki yi haƙuri, ki je Abba yana kira." Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa, ya fice daga ɗakin. Umma ma ta miƙe tsaye. Na ce, "Umma, ragowar labarin fa?" Ta juyo da dubanta gare ni ta ce, "Zan ƙarasa miki idan na dawo." Na ce, "Shi kenan." Ta fice daga ɗakin. Na kwanta saman gadon Umma ina ta sake-sake a zuciyata. Ashe auren su Umma ya taɓa warwarewa? Wallahi baya da ita ta faɗa da bakinta, da ba zan taɓa aminta cewa Abba ya taɓa sakin Umma ba. Saki ba ma ɗaya ba, har guda uku reras a jere. Lallai abin da ɗaure kai. To ya aka yi auren su ya maidu? Kada dai a ce wani auren ta yi ta haifi Aminatu. Kai, anya, ai kana ganin Aminatu ka san jinin Abba ce. To ya wannan sarƙaƙƙen al'amari yake? Lallai akwai ayar tambaya. Ni dai an fita da ciki na wata 7. Ina da tabbacin a gidan nan aka samu ciki na. Ita kuwa Aminatu fa? Na rasa gane kan wannan labari. Na dai shiru cikin tsananin tunani. A gefe kuma damuwa fal a raina. Na tuna tun farkon yadda lamarin ya faru, tun daga zuwanmu gidan Alhaji Fatahu, ranar da na kama jini a ban ɗaki, ƙwayoyin kwalba da dukkan dai abubuwan da ya faru. Lallai Aminatu tana son Efo kamar ranta ko kuma fiye da hakan. Ba ƙaramar damuwa za ta shiga ba yau a ce ni gudan jininta na auri wanda take so. Duk da kuwa cewa ta taɓa furta sha'awar hakan, amma bayan ranta a lokacin da take ƙoƙarin hallaka kanta, to yanzu fa da take raye, sai kawai ta samu wannan baƙin labari? Gaskiya abin da ciwo, kuma ina da yaƙinin cewa hakan zai iya kawo wa zumuncin da ke tsakaninmu farmaki. Ni kuwa a rayuwata babu abin da nake so irin a ce yau Aminatu tana cikin annashuwa, musamman a irin wannan hali da na daɗe da sanin cewa ta yi bankwana da dukkan farin cikinta. Kuma ba a kan komai ba sai a sanadin mugun so, so mai matuƙar dafi a jinin jiki. A wannan lokaci babu abin da zuciya bata kissa mun ba. Hakika ko tantama babu, zuciya mugun nama ce. Dukkan musulmi na ƙwarai ana so ya kasance mai neman tsari da sharrin zuciya, domin aba ce mai matuƙar muhimmanci ga ta 'yar ƙarama abu a jikin ɗan adam, amma sharrinta ya fi girman mizanin da za a auna. Wallahi a lokacin abin da zuciyata ta kisa min, mai zai hana kawai na bari a yi auren, in ya so ma sai na ɗau fansar gubar bakin cikin da Efo ya shayar da 'yar uwata ta hanyar sa masa shinkafar ɓera. Na yi amanna da haka domin Efo ya yi mana taban da ba zai taɓa goguwa ba. Ya yi wa 'yar uwata cikin Banza har ta haife shi, wanda kuma a sanadin hakan ne ya raba ta da mahaifanta. Sannan ni kuma gashi yana so Abba ya tirsasa min aurensa, wanda ko ta baba babu duniya za ta yi yama ɗiɗi da ni. Na auri mutumin da ya yi wa ƙanwata ciki. Ba wai addini ya haramta aurenmu ba ne, a'a, al'adar mu ta Hausawa ba a cika ganin irin wannan kwaɗon ba. Ni na san da Abba yana da masaniya akan komai, hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Shin ko Abban zan samu na yi masa bayani na feɗe masa biri har wutsiya? Karo na biyu wani ɓangare na tsaftatacciyar zuciyata ya hane ni. Ya kuma tunasar da ni alkawarin da na yi wa 'yar uwata na cewar babu wanda zai ji ga wanda ya ɓata mata rayuwa. Don haka na tattara wannan baguwar shawara na yi watsi da ita. Yanzu abin da na shirya a raina shine idan aka ɗaura min aure da Efo, na saka masa shinkafar ɓera ya ci ya mutu. Sannan a ƙagare nake Umma ta dawo daga kiran da Abba ya yi mata domin ta ƙarasa bani labarin in ji ta yadda suka mai da aurensu. Shin wani auren ta yi suka haifi Aminatu ko kuwa auren kisan wuta ta yi? Idan wani auren ta yi aka samar da Aminatu, ina mahaifin nata yake? Me yasa take kama da jinin gidan nan? Shin 'yar Umma ce ma ko kuwa riko aka kawo mata?
08099775875, sai kun zo. Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.